جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Sani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 30 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai komai ya sake hada mu a wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi Muktasar na Al-Akhdari na babban malami Abdurrahman Al-Akhdari, Allah ta'ala ya masa rahama. Karatunmu da ya gabata mun riga mun shiga tsundum cikin sallah. Fasalin da muka yi, malami mana magana akan sallah, wato tana da wani irin haske mai girman gaske, wanda har idan mutum ya kiyaye sallar yana yi yanda aka ce a yi, babu ko shakka zai samu haske a cikin zuciyarsa. Malam ya nuna mana yanda ake buƙata idan mutum zai sallah ya yi, kuma kiyaye wannan ɗin shi zai sa mutum ya samu hasken da ake tsammani ko ake sa ran a samu idan ana sallah. A dunkule, malam ya nuna mana kar mutum ya bar yana sallah kuma ya sakaci, shaidan ya rinka masa wasa da zuciyarsa, sai ya haramta masa daɗi da kuma garɗi da wannan haske da ake samu na sallah. Har ma muka ƙara da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana idan mutum yana sallah shaidan ya zo yana neman ya rikita shi, masa wasa da hankali, Annabi ya ce ya tofi a hagunsa sau uku kuma ya ista'aza, ya nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala kare shi daga sharrin shaidan. A taƙaice wannan dai shine abin da muka yi satin da ya gabata. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Za mu tashi sabon fasali. Fasal, malam ya ce fasali kenan. Lissalatil mafruḍa sab'ati ahwal murattabatun tu'adda 'alayha arba'atun minha 'ala al-wujubi wa thalatha 'ala al-istihbab. Wato wannan fasali zai mana bayani ne akan musamman idan mutum yana cikin lalura, ya ya kamata ya yi sallah. Ina fata mun gane. Wannan ya sa sai malam ya ce wannan fasali ya buɗe shi ne don yi mana bayani waɗannan salloli al-mafruḍa wanda aka farlanta mana. Su ne waɗannan salloli guda biyar wanda galiban akan fara lissafce su daga sallar azahar har zuwa sallar asuba. Su ne salloli guda biyar da aka farlanta mana. Ina fata mun gane. To su waɗannan sallolin shine ma da yake nuna mana idan mutum ya samu lalura ba zai iya yin su ba bisa tsarin da Allah ta'ala ya umarni a karan farko. To lalura ya gitto, to ga wasu matakai da ake buƙatar mutum ya bi. Amma kafin nan bari mu shi ga a baya muke magana akan cewa saboda mahimmancin sallah aka gayyaci manzon Allah ya je aka bashi sallah. Saboda mahimmancin sallah yasa ita ce babban ibadar da wato take rabe tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Al'ahadu alladhi bainana bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafara. Saboda mahimmancin sallah da kuma wajibcinta, ya zama ita ce a cikin aikin da bawa yake tsakaninsa da ubangijinsa, ita ke fara waiwaya ranar tashin kiyama a wajen hisabi. Idan ta yi kyau, sauran ayyuka ana sa ran su yi kyau. Idan ta lalace ko ba ta yi kyau ba, sauran ayyuka ma su suka fi komai cancanta ma da su lalace. Allah ya kare.
Duba da wannan matsayi da sallah ke da shi, sai zamana babu wani yanayi da mutum zai shiga a ce an ɗauke mishi sallah, in dai ya na iya fahimtar ga halin da yake ciki. Allahumma sai dai kuma wasu masu uzurori da nassi ya zo a kai, wanda za mu yi magana a kansu nan gaba kaɗan. Asali abinda Allah ta'ala yake gaya mana, fa'idat ma'anantum faqimus salata inna salata kanat alal mu'minina wato kitaban mawquta. Bayan Allah ta'ala ya gama bayani akan sallan tsoro, ya ce to yanzu idan kun samu natsuwa, idan ma'anantum faqimus salata, Allah ya ce ku da sallah, inna salata kanat alal mu'minina, domin ita sallan nan ta kasance ga mummunai kitaban wajibabba ce, mawqutan kuma ma'abociyar lokaci. Kaga a farko Allah ta'ala ya umarni da yin sallah ko da a halin tsoro ne, an ce farijalan aw rukbana. Sannan aka gaya mana idan tsoro ya kwarage aka zo normal, aka zama normal, yanzu a koma ana yin sallah irin yadda ake yi a da. Ina fata mun gane. To yanzu uzuri ya zo, ba za a iya yin sallah yadda ya kamata ba, ba za a iya yin sallah bisa yadda ya zo a tsari na asali ba. To ya za a yi kenan? To shine wannan fasali zai magana. Kun ga tunda magana ne na salatu ahlul azari, kafin mu shiga cikin karatun bari mu kawo wasu nasoshi guda biyu wanda za su zama shaida ko dalili akan wannan abin da malam ya shimfida mana babi a kai. Na daidai, Allah ta'ala da ya tashi yaban bayan Allah na ƙwarai a cikin surata Ali Imrana, ma ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Sai ce alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. A wannan aya dalili ne akan wannan fasali. Allah ta'ala bayan ya ce a cikin halittar sama da ƙasa da sassaɓawan dare da yini akwai abin lura amma ga masu hankali, ulul albabi kenan. To su waye ulul albab? Sai ce alladhina yadhkuruna Allah, su ne waɗanda suke ambatan Allah qiyaman, alhalin suna a tsaye, wa qu'udan, idan ba za su iya ba a tsaye suna yi ma a zaune, wa ala junubihim, har ma a kwance suna yi. Babban masanin Alkur'ani mai girma, alaran magangara, Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala shi kara masa yadda, yana cewa wannan ayar ta sauka ne, wato ma'anarta salluhu qiyaman, abinda Allah ta'ala yake nufi ku yi sallah, ku sallaci sallar da za ku yi a tsaye in za ku iya. Sannan ma'ana ta biyu yace idan kuma ba za ku iya ba, ku yi a zaune. Idan kuma ba za ku iya yi ba a zaune, ku yi a kwance. Imamu Tabarani ya fitar da wannan asari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala shi kara mishi. Ga hadisi mashhuri, hadisin Imran bin Husayn, da yazo yake ba da labari yake cewa kanat bi bawasir fasa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam an salati. Yace ina fama da cutar albawasir. Ana cewa wannan dai ciwon da ya zama gama gari, ko ba gore? Shi yana fama da cutar basir.
Saboda haka yana samun matsala, tsayuwa yakan gagare shi wani lokaci. Ina fata mun gani. Ya ce sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi game da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ni salli qa'iman, kai sallar ka a tsaye. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba kai sallah a tsaye, fa qa'idan, to kai a zaune. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba kai a zaune, fa ala jambi, kai ma a kwance. Ina fata mun gani. Ga dukkan waɗannan dalilai ne akan cewa ashe idan an samu lalurar da ba za a iya tsayuwa ba a sallah, to ga wasu matakai da a iya yin sallah a cikinsu. Saboda ana cewa ƙa'idatu shari'atu taysir, ƙa'ida ta shari'a shine sauƙi. Da duk al'amarin da ya zan akwai tsanani a ciki ba za a iya ba. Ina fata mun gani. To Allah ta'ala sai ya kawo sauƙi saboda ƙa'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, saboda ƙa'idar ma ja'ala Allahu alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Ina fata mun gani. Saboda haka waɗannan dalilai a nasance da kuma ƙa'idoji sai suka haifar da cewa idan mutum ba zai iya sallah ba ya tsaye, to ga wasu matakai da zai. Ina fata mun gane wannan. Wannan shimfiɗa ne muke. Bari mu shiga cikin babin ko cikin fasalin a hankali, kuma sauran bayanan za su. Malam ya ce faslun, wato fasali kenan, lissalatil mafruḍa, da salloli wanda aka farlanta. Muka ce su ne sallolin nan guda biyar. Akwai sab'atu ahwal, akwai yanayi guda bakwai, halaye guda bakwai da in ka tsinci kanka a halin lalura, to ga yadda za a yi. Guda bakwai nan sai kasa su gida biyu. Sai ce murattaba, ga sunan a jere. Tu'adda alaiha arba'atin minha ala wujub, ana yin guda huɗu daga ciki akan wajabci, a tsara su, tsara su daki daki. Sai ba za a iya wannan ba sannan a yi wannan, sai in ba za a iya wannan ba sannan a yi wannan. Ku jeranta su a wannan matakin guda huɗu, malam ya ce wajibi. Ina fata mun gane. Sai ce wasalasa, shi kuma guda uku alal istihbab, tsara su ko jera su a bisa mataki daga wannan sai wannan sannan wannan, shi kuma mustahabbi. Ina fata an fahimce. Wato abin da malam yake nuna, ya kasa mana sallar mara lafiya a nan gida biyu, domin ciwon shi ma mataki mataki. Kashi na farko, jera su wajibi ne, sai in ba za a iya wannan ba a yi wannan, in ba za a iya wannan ba a yi wannan. Da ka iya matakin farko sai ka ƙi ka je na biyu, sallar ka ba ta yi ba. Da ka iya mataki na biyu sai ka ƙi ka je na uku, sallar ka ba ta yi ba. Da ka iya mataki na uku sai ka ƙi ka je mataki na huɗu, to sallar ka ba ta yi ba. Sai ka jera su dole haka. Ina fata mun gane. Kashi na farko kenan. Kashi na biyu shi kuma a'a, mustahabbi ne ka jera su, jera su haka daga wannan sai wannan sai wannan, mustahabbi. Ina fata mun fahimta. To sai malam ya ce fallati alal wujubi, wanda ke kan wajabci, wanda tilas ne ka jeranta su. Awwalha, na farko, alqiyamu bi ghairi istinadi, shine mutum ya sallah a tsaye ba tare da ya jingina ba. Ya sallah a tsaye ba tare da ya dogara da wani abu. Shi yasa ma Allah ta'ala ce wa qumu lillahi qanitin. Ibara ne akan cewa ana sallah a tsaye. Haka ne ko? Sannan kuma da aka zo maganan tsaye da abin nan rukunan musulunci guda biyar, ana cewa iqamatus sala, ko ba ku? Shi yasa idan aka zo za ta da gama sai qad qamatus sala. Duka wannan yana nuna maka cewa sallar nan fa asali a me ake? A tsaye ake. Amma ga waye ne a tsaye? Ga wanda ke da kudura, ga wanda ke da ikon tsayuwa. Ina fata mun gane. Sai malam yake cewa alqiyamu bi ghairi istinadi, Wato tsayuwa ba tare da dogaro ba shine mutum ya tsaya sak. Ina fata mun gani, wanda min bayani akan yadda ake sifar tsayuwan sallah, haka ko? Ana son idan mutum zai tsaya sallah, ya tsaya ya fuskanci alƙibla, duk gaɓuɓɓan shi in dai lafiya lafiya, wato ba wai halittansa ne Allah ta'ala ya shi a jirkice ba. Ina fata mun gani. A ana son ka tsaya ne sak, irin tsayuwan kuma da za ka samu natsuwa a ciki. Ina fata mun gani. Akwai za ka iya tsayawa sak, amma kuma tsayuwan ba zai iya samu, za ka rinka samun da girgire. Misali wanda zai haɗa kafan shi haka yana sa, ba zai rinka samun natsuwa ba, ko ba haka ba ne? Wato zai rinka jin wani yanayin haka kamar, ko ba haka ne? To in kana son shine tsayuwan da za ka yi balance, sai ka buɗe haka ba. Wato malamai suka ce ana buƙatar kosin da za ka bari ya zan daidai da faɗin ƙirjinka. Ƙirji muka ce, ba ga ka faɗa. Ina fata mun gani. Abinda ake sa rai, in ka tsaya haka daidai faɗin ƙirjinka, to duk zaman da abin da za ka yi za ka samu cikakken balance, ba ka matsa wani wani bai matsa maka. Ina fata mun gane wannan. Wannan yasa daga cikin kurakurai da muke a sallah wani lokaci, saboda san a samu sahun gaba ko kuma sahu na gaba so ko, wato sai mu matse junanmu har ka ga idan mutum zai sallah ba zai sai wani irin karkacewa haka, ko ba ku? Wannan kuskure. Wani kuma idan ya zo ƙabdu ne, a maimakon ya miƙe sambal, saboda abin nan zai sai ka ga ko ba daidai ba. Ana son ka tsaya ne sak ka fuskanci alƙibla. Mun gane? Bi ghairi istinadi, ba tare da kowane irin dogaro ba. Dogaron nan ko koda da kafan kai haka dogaro ne, ko ba dogaro? Haka dogaro ne, ko ba haka ba ne? A wajen wasu malika ma da kuke gani shi zai ce min hakan ma wai dogaro ne. Shi yasa ai a wani fatwa ta malaman mazhaban Imam Malik, ai kun ga sun karahanta yin haka, za a ji wai saboda a cikin haka akwai dogaro. To ko da akwai dogaro, misali a hankalce, to manzon Allah ya yi, ko ba haka ya isa hujja ko? Manzala ce mu taron annabawa, in ji manzala ya ce an umarce mu idan za mu yi sallah mu ɗaura hannayen damanmu a kan hagunmu a ƙirjinmu. Wannan shi ne sunna. Yana ba a taɓa rawaito hadisi ingantacce, ko ji magana da nake, ba a taɓa rawaito hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki hannu ya sallah ba, ingantacce na ce. Kai shi kanshi Imamu Malik ɗin a tarihi an samu ne sau ɗaya ya saki hannu a sallah, shi ma munasabar lalurar rashin lafiya. Kun san Walid, wani azalimin shugaba da aka taɓa yi a zamanin su Imam Malik, wato ya taɓa sa an yi ma Imam Malik duka wanda har sai da hannayensa joint ɗin nan bai iya lankwasa su. Kun tuna ko? To wannan dalili sai ya sa Imam Malik da ya zo sallah haka sai ya saki hannu haka. Aka tambaye shi, aka maka Allah ya kai wani sallan da baka taɓa yi ba? Sai ya ce dukan da aka yi mani hannun ba za ta lankwasa ba, shi yasa sai na fata mun gani. Wannan sunna ne na manzo Allah. In dai zaka yi sallah irin sallan Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka runguma. Na fata mun gani. Duk wanda zai bi sunna kai wannan ba wani tantama a kai, da yan izala da yan dariƙa duk sun gane wannan. Sai za ka ko yan dariƙa ai muna yi ko?
Haka ne.
Allah ya mana gudu. Alqiyamu bi istinadi, tsayuwa a bigairi istinadi, tsayuwa ba tare da
dogaro.
Dogaro ba. To kuma man ba da misalai ne kawai na dogaran, domin na tashi ne don ku gani, domin in an ce dogara wani zai tunanin sai an riƙe sanda ko sai an saba dogara. A da kafin gaba za ka yi dogaro. Na sai ya ce mai na biyu, alqiyamu bi ghairi istinadin, ko tsayuwa ba tare da dogaro ba, thumma alqiyamu bi istinadin, sannan tsayuwa tare da dogaro.
Tsayuwa ba tare da dogaro ba, kowane irin nau'in dogaro. Idan ya zama na ya ci tara, ba za ka iya tsayuwa haka sak ba saboda laluran da ke tattare da kai. Ina ba da mun in kai haka za ka fi samun support hakan na misali, to ka tsayuwa tare da dogaro. To in kuma abin ma ya ci tara, hakan ba zai yi ba, kila sai an jingina da wannan. Ina fata mun gane. Kila sai an jingina da bango. Ina fata mun gane. Ko makamancin irin waɗannan. To shine mataki na biyu. Abinda malam yake nufi, mun ce jerin tasu wajibi. Wanda zai iya sallah haka, sai ya koma ya haka, sai ya koma ya haka, sallah ba ta yi ba. Ina fata muna bayyana wannan. Allah ya mana. Sannan sai ya ce thumma al-julusu bi ghairi istinad. Yanzu an gama maganar tsayuwa, tsayuwan nan ya gagara. To thumma al-julusu, sannan zama bistinad, bi ghairi istinad, ba tare da dogaro ba. Shi kuma abinda aka fi sani wanda ya fi daidai da sunna, idan za a yi sallah a zaune, to ana yin tarabbu ne, wato irin wannan zaman ake yi. Ina fata mun gane. Irin wannan zaman ake idan za a yi sallah a zaune, amma ga wanda ke da ikon yi, ga wanda ke da lafiyar da ko kila ka gane akwai mai zuwa da kila ba zai iya irin wannan zaman. Ina fata mun gane. To idan ya zama da mutum ba zai iya irin wannan zaman ba, to fattaqullaha masata'tum. Wanne ne za ka iya? Ina fata mun gane. Ta yi wani kila sai dai ya haka ko haka, wani ma dole dai sai dai haka, ko ba haka ba ne? Saboda haka ya danganta ga yanayin da mutum ya tsinci. Ina fata mun gane. To kaddara wannan julusu bi ghairi istinad, mataki na uku kenan. Thumma julusu bi istinad, sannan zama tare da dogaro. Kila ya haka ko kila ya haka, kila ya abin haka, ko ya dan jingina. To waɗannan su ne guda huɗu da malam ya ce alal wujubi. Wanda zai iya zama haka sak ba tare da ya dogara ba, in ya dogara sallar ba ta yi ba. Mun fahimci wannan ko? Guda nawa kenan muka ambata? Guda huɗu, wanda yake shine kuma dama malam ya ambata mana alal wujubi. To sai mene? Sai ce fattartibu baina hadhihi al-arba, jerantawa tsakanin waɗannan guda huɗu ko fattartibu, haka ne? Jerantawa tsakanin waɗannan guda huɗu alal wujub, wato suna kan wajibci, wajibi. Idza qadara ala halatin minha, idan mutum ya zan yana da ikon da zai iya yin ɗaya daga ciki, wani yanayi ɗaya daga ciki, wasalla, a maimakon ya sallan da wannan yanayin da zai iya, sai ya salla bi halatin, da wani yanayi dunaha, wanda bai kai wancan ba, akasin wancan, wanda ba wancan ba. Inda mala ya ce batalat salatu, sallar shi ta baci. Ina fatan mai Allah ta'ala ya mana. Kuma dai ai mun yi shimfiɗa akan dalili akan wannan din a nasance ko Allah ya mana kuma. Sai malam ya ce to wa thalathatu allati ala al-istihbab, su kuma guda ukun da suke mustahabbi ne, shine ya an yusalli al-ajiz, shine gajiyayye mai lalura ya salla ala hadhihi thalatha, bisa wannan yanayi guda uku al-mazkura wanda za a ambata, shine ala janbihi al-ayman, ya salla a tsagin jikinsa na dama. Wato ya ne sallah a tsagin jiki na dama? Irin yadda ake aje gawa a cikin kabari, haka da mutum zai sallah a kwanci. Ya ake aje gawa a cikin kabari? Ai gawan yakan kwanta ne a gefen dama, haka ne? Ya fuskanci alƙibla. To irin wannan kwanciyar mutum zai sallah.
Fahimci wannan? Sai malam ya ce thummal aisar, sannan a ɓangaren hagu. Shin dai a ɓangaren hagu ana kallon ina? Ana kallon alƙibla. Ina fata mun bayyana. Summa ala zahrihi, sannan rigingine akan gadon bayan shi. Suka ce idan zai sallah a rigingine akan gadon bayan shi, ba ana tuna ba, in so samu ne ba ana son ya kwanta ne flat ba. Ina ba da a za a ɗan sa matashi ko wani abu wanda zai ɗan ɗago kanshi ko ya ɗaya ya daina fesin alƙibla. Kuma a wannan yanayin in so samu ne ana buƙatar ne ƙafar shi sai idan ya fuskanci alƙibla. Ina fata mun fahimta. Waɗannan su kuma guda ukun kenan. Sai malam yake cewa fa in khalafa fi thalatha, idan ya saba cikin ukun nan, zai iya yi kwanciya a tsagin jiki ɓangaren dama, sai ya kwanta a ɓangaren hagu, saboda ya fi balance, ya fi daɗi. Kun san kwanciya a ɓangaren hagu ya fi ɗan daɗi. Idan kuma ga
Khairin shaidan.
Zuciyar ɗan adam ta fi karkata a wannan janibin a cikin jikin shi. To shi yasa ya fi balance, ya fi jin daɗin kwanciya ta wannan ɓarayi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna mana idan zaka kwanta bacci a karan farko, ka kwanta a ɓangaren dama. A cikin kwanciya a ɓangaren dama akwai tafa'ul, wato akwai wani fatan alheri da albarka. Na dai farko dama damanta na burge manzo Allah
sallallahu alaihi
wasallam. To idan ka kwanta haka ba za ka nutsu cikin bacci ba, za ka ƙosa da ka canza. Wajen canza nan kaga za ka farka ba kai dogon bacci. Amma za ka kwanta a ɓangaren hagu, to sai ka iya nutsa ka dogo dogon lokaci har ka makara sallah asuba ba kila baka tashi ba. Ina fata mun gano. To sannan idan ya zamana hakan bai samu ba, malam yake cewa sai mutum ya ga ko kuma ya ga kawai ni bari ma an yi a rigingine, dina da dama haka. Shine sai malam yake ce mana lam tabtul salatu, sallah shi bata ɓaci ba. Kun gane? Da me yasa can aka ce ya ɓaci, nan aka ce bai ɓaci? Na? Eh, to me ya wajabtar da wancan, bai wajabtar da wannan? Kaga asali ne can, saboda ayan can da muka kawo. Kuma ga annabi da shi Imran ya tambayi annabi saboda luran da yake fama da shi, annabi ya ce mashi salli qa'iman. To sai ce fa illam tasta. Tunda annabi ya amfani da kalmar istita'a, kenan in zaka iya wannan ba kai wannan ba, in zaka iya wannan sai kai na ƙasa da shi. Kaga ka saki istita'a, ka sa son zuciya, shi yasa aka ce baka da sallah. Amma da annabi ya zo fa ala jambi, kawai a kwance ya ce kai. Ina ba da mun sai bai kawo maganin wani istita'a. Wannan yasa sai aka ce kenan a kwance ba wajibi ba ne sai ka jera su. Sai aka ce amma mustahabbi. Me sahabbantar da shi? Saboda wancan yajibu tayammun. Ina fata mun gane. Damantawa na burge manzo da sama. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am. Sai malam ya ce wal isnad alladhi, haka ne? Wal isnad alladhi tabtulu bihi salatu al-qadir ala tarkihi huwa alladhi yasqutu bi suqutihi, wa in kana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruh. Sai malam ya ce wal isnad, dogaran da, alladhi, dogaran da tabtulu bihi salatul qadir ala tarkihi, dogaran da sallan mai ikon bari Fal isnad alladhi tabtulu bihi salatul qadir, wato dogaran da ke bata sallar mai ikon bari akan shi, wallazi yasqutu bi suqutihi, shine dogaran da idan abin dogaran ya faɗi, shi ma mai sallan zai faɗi. Kila ba gane Hausa. Mun ji can an gaya mana a matakin farko a tsaya ba tare da an dogara ba. Illa lora ya gito sai aka ce a dogara, ko ba haka ba ne? To shine nan mala yake gaya mana ashe akwai wani irin nau'in dogaro wanda ba a so. Da ba da magana. Sai ne nan sai yake gaya wal isnadu alladhi tabtulu bihi salatul qadir, dogaran da zai bata sallar mai iko akan barin shi, wallazi yasqutu bi suqutihi, shine abin da dogaran madogaran idan ya faɗi shi ma mai sallar zai faɗi. Ma'ana ana wanda ya zo yana da lafiya lau, ba shi da matsala, ai wajibinsa ne ya sallah sai ko ba tare da ya dogara ba. Kuma a can baya ya gaya mana wanda zai iya sallah ba tare da ya dogara ba, in ya dogara me ya samu? Sallah shi ba zai ba ko sallah ta ba. To shine ne yake maka rafar, yake nuna maka to wani irin dogaro ne yake bata sallah. Ashe ba kowane dogaro ne idan kai yake bata sallah ka ba, idan lafiyanka. Kuna fahimtar magana? Shine sai ya ce dogaran da idan kana da lafiya ka yi shi sallarka ta ɓaci, shine ka dogara da abin da in abin ya faɗi to kai ma ka faɗi. Ko ka dogara irin dogaran da idan abin ya faɗi kai ma ka faɗi. Yanzu misali wanda ya zo sallah ya haka, ana cire garan da mai zai faru?
Zai faɗi.
Wanda dai irin wannan dogaran bai da sallah. Ina ba da magana. Wanda ya zo ya haka, kun gane ko? Ya jingina haka sosai, ana kawo da wannan ginin ko in ya faɗi mai zai faru?
Zai faɗi.
Idan sanda ne ya riƙe, ina ba da mun gani, ana cire sanda mai zai faru?
Faɗi.
Kun bayyana nan? To sai ya zo dai ya dai dan haka haka.
Ya ba shi ƙarfi.
In aka cire wannan zan faɗi?
A.
To shine ma'ana, shine abin da malam yake gaya. Haka ne idan na zo na dai dan matsa garu haka ne, shi ne na dan zaga daga haka zai sauri ko ina ba ta mun gani. Shi ne malam ya ce fa in kana la yasqutu bi suquti, idan ya zama na misali ko da an cire bangon nan ba zan faɗi ba, shi to fa huwa makruh. Irin wannan nau'in dogaran makaruhi ne, sallah ba ta faɗi, ba ta bashi. Dan Allah ya fahimci karatu. Allah ya mana to a taƙaice wannan shine ma karken fasalin ko? A ce wanda zai zashi bismillah sai ya ce mene? Aiwa, wannan duk ana magana akan as-salawatul mafruḍa. Muna magana akan salloli ne na farko. Sai malam ya ce wa amma an-nafila, haka ne? Amma sallan nafila fa, saboda haka sallan nafila ina na wa amma nafila, amma sallan nafila fa yajuzu lil qadiri ala al qiyam, yana halasta ga wanda zai iya yi, wanda zai iya tsayuwa, an yi salliha jalisa. Shi yana da iko ya yi sallan shi a zaune, ya yi sallan shi a zaune, amma dai wala huwa nisfu ajrul qa'imi, yana da rabin ladan mai tsayuwa, yana da rabin ladan wanda ya tsaye. Saboda na daidai sallar nafila, kun ji an ce nafila bi ma'ana ziyada, kuma kamar azumi ne. Manzo Allah sun ya ce mai azumin nafila sarkin kanshi. Haka ne, in sha a sama wa in sha a taraka. Haka nan mai sallar nafila Shi ma tunda shi ya ɗora ma kanshi wannan aiki, to ba ɗora mashi sai ya yi a tsaye ba. Ina fata mun gani. Yana da dama ya yi a zaune. Me dalili akan wannan? Na daidai, akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce: "Man salla qa'iman fa huwa afdal, wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri al-qa'im." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi sallah a tsaye, bi ma'ana sallar nafila, fa huwa afdal, shine. Amma wanda yayi sallah a zaune, falahu nisfu ajri al-qa'im, yana da rabin ladan wanda ya tsaye. Ina fata mun gani. Sannan abu na biyu, dalili kuma wanda zai iya zama dalili akan haka shine sallar nafilan manzo Allah sama da yakan yi akan abin hawa. Duk in mutum zai sallah akan abin hawa, a wani yanayi zai sallah? Na?
A zaune.
A zaune. Saboda haka sallar nafila ya halasta a yi ta a zaune. Ba ka da laluran komai, kawai kana jin ganda. Kun gane ko? Lafiyar ke ɗauko a kun gane ganda ko? Kana jin kasala kawai sai ka zauna a banka kai sallah yayi. Ina ba da mun bari. Yawa.
Ko ina tunanin zan ja surori masu tsawo.
Na?
Ina tunanin zan ja sura mai tsawo.
To eh, kana tunanin ka ja sura mai tsawo, to shi ba haka ya halasta kai a zaune da Allah ya mana gudu. Sai ce sannan wa yajuzu an yadkhulaha jalisa, ya halasta mutum ya shiga sallar shi a zaune, wa yaqumu ba'da zalik, sai ya miƙe bayan haka. Bi ma'ana ka fara sallan a zaune, kamar yadda ya tabbata Annabi kan yi haka. Yakan fara sallah a zaune, sai ya rage sauran wasu ƴan ayoyi ya ruku, sai ya miƙe. Na ba da mun gani, ya ƙara ke ayoyin sannan ya ruku ya ci gaba da sallar shi. Wa yadkhulaha qa'iman, ko kuma ya fara sallan a tsaye, wa yajlisu ba'da zalik. Kun gane ko? Daga baya sai ya zauna. Sannan mala ce illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyam fiha, sai dai idan tun asali mutum ya shiga sallan da niyyan a tsaye zai tun asali, fayamta ne julusahu ba'da zalik. Saboda haka an hana shi ya zauna bayan haka, in dai ba wani uzuri ne ya gito ba. Idan yana cikin sallar sai wani uzuri ya gito, asalin niyyar shi ya sallar shi complete tsaye. Ina fata mun gane. To ba sallar nafila ba, a wajibi ma idan uzuri ya gito ana zama. Ina fata mun gane. Ballantana sallar nafila. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. A taƙaice wannan shine ƙarshen wannan fasalin ko? Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi. Abin da ya rage mana, akwai mas'aloli guda biyu da ya kamata mu magana a kansu, amma ba lokaci ba zai ba mu dama mu magana ba, sai dai karatu na gaba. Amma dai matsalar ita ce sifar sallah a zaune. Ko ba idan zan sallah a zaune ya zan yi? Man dai kwatanta sifar tsayuwa, ai sifar zama da ya kamata. Haka ne ko? Ya magana ruku, ya magana sujuda, ya za a yi? Sannan matsala ta biyu shine hukum na salati alal karasi, hukuncin sallah akan kujera. Ko mene hukuncin shi, kuma ya ake yi, kuma ina ake aje kujera? Ina ba da mun gani. A mabahasin kamar zai yana da ɗan tsawo, zai ɗan ja lokaci kuma zai ja tambayoyi. Saboda haka zan so mu tsaya kafin mu shiga wani fasali, waɗannan mas'alolin su ne za mu tattauna su insha Allah. Sifan sallah a zaune, sannan kuma idan muka ce zama ɗin, zama dafa na ƙasa ko kuma zama a kan kujera, sannan hukuncin zama a kan kujera. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In ka ɗago daga shi ruku'u, za ka sake shi ko za ka sake kamawa ne?
To, ɗaura hannu a kan ƙirji idan an ɗago, ko hukuncin idan mutum ya ɗago daga ruku, ina ya kamata ya mai da hannunsa? Kun gane ko? Abin da ya zo a cikin hadisi, Shine manzala sama an nuna mana idan ya ɗago daga ruku'u yana mai da hannunsa yadda yake. To wannan kamar ka ce kurman bakin shine ya haifar da saɓanin fahimta a wajen malamai. Yana mai da hannunsa yadda yake qabla an yarka ko qabla an yabda bi salat. Wanda suka tafi akan yana mai da hannunsa yanda yake, wato ishara ne akan kafin annabi ya ruku'u ina hannun shi yake? Yana kirjinsa. Suka ci da haka idan ya dago daga ruku'u ma hannun na koma ƙirji. Wanda suka ɗauki a ana maganan asalin magana ne, ina hannunka yake tun asali, yana sake. Sai suka fassara wancan ma'ana hadisi yana mai da hannunsa yadda ke, wato yana mai da hannunsa yadda normal hannun yadda yake aje hannunsa normal. Ina ba da magana wanda ya sa za ga malaman suna sun yi saɓani akan wannan matsala ne. Wanda daga cikin malamai sun zaɓi cewa ana mai da hannu akan ƙirji, wasu kuma sun zaɓi bisa wancan dalilin da muka ambata, wasu kuma sun zaɓi cewa ana sakin hannu ne bisa wancan dalilin da muka ambata. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Wanne ne? Abinda ake nufi, kaga haka, kaga ka damƙe haka, shi ake ce maqabdu, bi ma'ana damƙa. Wato azawa haka ke shi da ka gani. Kuma akwai kuskuren da muke yi wajen qabdu ne da wadu ne. Abin da ya zo a sunna wadu qabdu haka, kaga waɗannan yatsun guda biyu su ne kake riƙe kila mun gani, ko kuma kana iya yin nan haka, ka riƙe nan haka, kila ka gani. Akwai wadu shi ne sai ka ɗaura wannan, sai ka shi kuma ana son hannunka ya zaɓi wannan daman da za ka sa ya ɗan zuba ya shiga wani abin da ɓangare na tsintsiyan hannunka na haka. Ina fata mun gani, ba haka yadda wasu ke ba haka. Ina fata mun gani, ɗan zuba haka duk wako ne, ko kuma haka shi ma duk wako. Ina fata mun gani. Amma haka ba daidai ba ne, ballantana ɗan uwa mai yin haka. Na ba da wanda yakan yi haka, kun gane, wani ma ya kamar zai shaƙe kai shi. To akwai kuma yan gayu da kyau zai haka, ko ba haka ba ne? Kaga wannan duk bai zo a sunnar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, game da bayani da aka yi akan sallar mara lafiya.
Na'am.
Malam, wani lokaci wani mara lafiya yakan kasance a gadon asibiti.
Na'am.
Wadda gadon asibitin ba kallon alƙibla yake ba.
Na'am.
To malam, ya sallar shi zai kasance?
Aina ma tuwallu fa thamma wajhullah.
Yawwa.
Ba za ka je shi ka je ka ce wannan gadajen wannan nan sai a asibiti. Ko ba haka ba? So idan gadon ya dace da yana kana akwai sararin da za ka iya fuskanta a kira shi kenan, ba zai yi ba sai kai gwargwadon yadda ka tsinci kanka haka za ka yi. Ba kuma sai gadon asibiti ba, ko gadon ɗakin ka ne. Allah ya taimake mu. Alaikum assalam.
Malam, kamar wajen kwanciya ɗin nan da ake.
Na'am.
Shi ne fa wai an ce in mutum ya kwanta ya to kan shi na kallon gabas.
Na'am.
Amma bai da kyau aka ce ko da gaske ne? Kan shi ya kalli gabas in zai kwanta.
Ok, ya ba alƙibla baya kenan?
Kan shi ya
Kamar yadda nake haka in kwanta, aka ce ba kyau.
Ya shirya kenan kawai.
To ban sani ba. Ba ma gaskiya ba ne da kyau a taƙaice.
Ya shirya kenan kawai sai tafi.
To a kira sallah sai.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Yabo da
Duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira su a lambar waya 08023880018.
Suka ce da ciwo na Parkinson.
Sai mun ji daga gare ku.
Da mai rai ake.